Me yasa duk boka in za a samu sai a cikin 'yan Tijjaniya? To alhamdulillah, anan nake so kafin na bada ansa, ina son mutane su lura da wani abu, su lura da bambancin mu da su. Shine bambanci na farko, idan sun tashi su abu suke kawa kawai kitabun rasi, ta yanda mai shayi ma in ya ga dama zai zauna a bakin titi ya ce 'yan Tijjaniya kaza ne, ko wanda bai yi karatu ba shi ma in ya ga dama ya ce 'yan izala kaza ne. Wannan kowa zai iya yin haka. Amma meye muhallin shayi? Muhallin shayi, abinda nake so in faɗa muhallin shayi nan shine da abinda zai bambance maganar mu da taku shine ya zama na ka buɗe littafi. Ina littafi? Matsala kenan gun da zamu in nan kan in mun riƙe ka, ka san baka da mafita. Ina littafi? A wani littafi ne kaga Shehu Tijjani ya rubuta ko almajiransa sun ce mun yadda da bokanci, bokanci halal ne a cikin addinin mu? Wannan kan in ka kawo to anan duka zaka sha shi. Amma dan ka jawo kitabun rasi in Tijjaniya bokawa ne, bokaye ne, a wannan kuma kowa ma zai iya, da mai shayi da wanda ba malami ba, da jahili da mahaukaci da mai hankali, kowa zai iya faɗan haka. Muhallu shahidi, ina littafi? Anan take. Sannan kuma yace in an isa fito a ƙaryata shi, ga Abul Fati yace ƙarya kake yi, yace in an ƙaryata shi zai fito ya ambaci suna, wasu a Bauchi, wasu a Katsina, wasu a Kano. Muna jira ka ambato sunan bokaye malamai yan Tijjaniya, muna jiran ka ambato, ka ambato. Ala ayyi halin, akwai abin da yake faruwa wanda jahilcin su da yake damun su, da yanda kullun suke ƙoƙarin su ga sun kafirta al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kishin ruwan al'umma, jinin al'umma manzo Allah, shine zaka samu ko mu dinnan an yi mana wai idan mutane sun ga ana taba ƙasa sai su ce shikenan ana yin ramli. Alhali da yawa daga cikin karatuttukan zauren mu mun ɗauka tun a yanda muka fara yi akan Iziya, in ka zo ɓangaren abin da ya shafi raban gado da kan risala, in ka zo ɓangaren abin da ya shafi raban gado, in za a koya maka za a jawo ƙasa ana maka haka biyu kaza kaza ana daddanna maka. To waɗannan irin wawayen idan sun ga irin waɗannan shine suke ɗauka bokanci ko menene, Allahu alam. Kuma ku yadda da ni, wallahi tallahi, kamar yadda ya faɗa, na rantse da Allah akwai 'yan izala manya-manya jigajigan 'yan izala wanda suna zuwa wajen boka. Wallahi tallahi suna zuwa wajen boka. Kuma yanzu bokancin shine suka dawo da shi wannan Islamic chemist din a wayo bokanci. In kana neman tatattun bokaye, tatattun bokaye, to ka samu wannan masu cewa za mu baka magani akan kitabu wa sunna, to wallahi bokaye ne, kaulan wahidan bokaye ne waɗannan, kowa ya sani. To amma ala ayyi halin, ga wani abu wanda ni na san in an gaba Tijjani ya yi haka ko an ga wani ɗan ɗariƙa ya yi wannan, boka za su kira shi. To ina so in ji wannan ƙaton kuntukurmin boka ne Ibnu Taymiyya ko ba boka bane? Tambaya na ɗaya, ga abin da yake ya zo cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, almajirin Ibn Taymiyya, a juz'i na 4 shafi na 328. Ga abin da ya zo, da ya zo kitabul lirri'afi, littafi na haɓo, haɓo jini da yake zuba wa mutane a hanci, sai yake cewa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, shi ya faɗa, Ibn Taymiyya ya kasance yaktubu ala jabhatihi, yakan yi rubutu a goshinsa. Me yake rubutawa? Wa qila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa gidal ma wa qudiya lamr. Wannan ayar ta cikin Suratu Hud ita Ibnu Taymiyya yake rubutawa a goshinsa. Wannan ba bokanci bane? Zo ka gaya min akwai bokancin da ya wuce wannan? Akwai bokancin da ya wuce wannan? Kun ji guri na ɗaya abin da ya shafi wannan kenan. Bayan wannan ya ce wa sami'tuhu, naji Ibnu Taymiyya ya kulu yana cewa katabtu hali ghairi wahidin fabari'a, na rubuta wa mutane wannan rubutun a goshin su, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba suka warke. Faqala, yace wala yajuzu kitabatu bi damir ra'ifi, bai kamata a rubuta ta da jinin mai haɓan ba, kama yaf'alu hal juhal, kamar yadda jahilai suke aikatawa. Fa inna dama najisun, domin jini najasa ne. Fala yajuzu an tuktaba bihi kalamullahi, bai kamata ko an yuktaba bihi kalamullahi ta'ala, bai kamata a rubuta zancen Allah tabaraka wa ta'ala da jini ba. Guri na ɗaya. Akwai bokancin da ya wuce wannan? Kagan ana neman babban boka an samu Ibn Taymiyya. Dan tsiyarka da duk dogon gemun ka da dan galawandan ka, ko gemun ka in ka shimfiɗa shi yakan kai daga mahudar rana zuwa mafaɗanta, baka isa ka kawo yanda manzo Allah ya ce ayi rubutu a goshi a rubuta wannan ayar ba, duk tsiyarka. Kuma aya a rubuta ta baka isa ka ce ba ibada bane. Me Ibnu Taymiyya yayi? Ko bokanci ne ko dan bid'a, zabi ɗaya ka sashi a ciki. Bal abin da Ibnu Taymiyya ya ƙara kawowa ma a shafi na 329, sai ya kawo kitab liwaj'i darasi, in turmin haƙorinka yana ciwo, ga abin da Ibnu Taymiyya ya ce: yuktabu alal khaddi alladhi yali alwaja'a, sai a rubuta wannan ayan a kumatin da yake ciwon, a rubuta bismillahir rahmanir rahim, qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Wannan aya ta cikin Suratul Mulk, yace a rubuta ta. Idan an rubuta, an Allah yadda za a samu saukin ciwon haƙori. Rubutu a kumatu da rubutu a goshi, duk tsiyarka sai dai kai in boka ne. Fito, babban boka shine Ibnu Taymiyya, zo ka fara bashi. Abu na farko kenan, abu na farko kenan. Da hakan ana neman boka, tataccen boka. Ka ga ni ba shaci faɗi nai ba, tunda yanzu kai in na ritsa ka nace ɗauko littafi yanda Tijjana suka yadda da aikin bokanci, sai dai ka shiga, sai dai ka in na baka mukullin aljanna da wuta sai dai ka tafi wuta.
Baka isa ka nuna ba. To tambaya shine, ina ka gani a littattafan Tijjaniya aka ce mun yadda da bokanci? Kai gashi na buɗe a littafin ka, sai ka zo ka gaya mun wannan bokanci ne ko ba bokanci ba ne, ya rage maka. Da haka wannan shine bambancin mu da ku. Ku za ku shaci magana ne kawai ku faɗo ta da ka jahilai. A mazauninka na jahili ka ji daɗi ka faɗi magana, amma ni kuma gashi littafi na kawo. Wannan abu na ɗaya kenan. To bayan mun kawo wannan, sai ya ce ai boka ana zuwa wajen boka, shi kuma boka shine wanda ya san abin da yake mutum ya gaya maka me zai faru. Shi kowa an san boka shine masu zuwa suna iddi'a'in sanin abin gaibu, sanin abin da zai faru gobe. Haka Alqur'ani ma ya sifanta su. Haka Annabi sallallahu a lokacin da aka zo cewan aljanu suna ɗebo labari daga sama, cewan idan sun kawo wannan labarin, wato aljanu kenan, in sun kawo wannan labarin wa bokaye suka gaya musu, malaman tafsiri suka ce sai kuma bokaye su sarka da ƙarya, sai su dinga gaya wa mutane me zai faru gobe, sanin mustaqbal da sauransu. To bari mu ga wannan sifa Ibnu Taymiyya ya sifanti da ita, sanin gaibu, sanin me zai faru gobe ya gaya wa mutane, ko Ibnu Taymiyya bai san su ba. Wannan malamin muke so mu gani, domin dai wannan sifan bokaye ne. Kuma duk tsiyarka, ko kaki ko kaso, sai ka yi wannan bayanin. A duba littafin Ibn al-Qayyim, Madarijus Salikina, juz'i na 2, shafi na 480 da 89 zuwa da 90, yake cewa wa qala li marratan, wata rana Ibnu Taymiyya ya ce min, yadkhulu alayya ashabi, almajiraina sukan shigo wajena, wa ghairuhum, da ma wasu waɗanda ba almajiraina ba, fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la adhkurha, sai in ga a fisakun almajiraina da fisakun waɗanda ba almajiraina ba, sai in ga a idan su da fiskan su akwai waɗansu abubuwa da ba zan iya ambata musu ba. Fa qultu lahu, Ibn al-Qayyim ya ce sai na ce wa Ibn Taymiyya, awa gairi Allah shiga fatta malan, law akbartahum, aida ka ba su labarin abin da yake cikin idan su da zuciyansu. Fa qala, sai ya ce, a turiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifal wulad, kuna so in zamanto dan duba ne? Aha, ka ji maganan ko? Ashe me in abu ya buya, ka ajiye abu a ranka, aka baka labari aka ce kaza zai faru, bisa ta'arifin Ibnu Taymiyya da yawa Ibnu al-Qayyim, shine masu waye? Mu'arrif, kai dan duba ne, bugun kasa kenan. To bari mu ji shi Ibnu Taymiyyan yana yin aikin yan duban bokayen ko baya yi? Gashi sai ya ce, wa qultu lahu yawman, wata rana nace masa, law amaltana bi dhalika lakana ada ila al-istiqamati was salai. Ibnu Taymiyya, da zaka yi mana bokancin nan, da zaka yi mana duban nan, ka ba mu labarin abin da yake zuciyar mu, da yafi jawuwa zuwa daidaituwa da gyaruwa. Faqala, sai Ibnu Qayyim ya ce, in na bayyanar muku da bokanci na, la tasbiru ma'i ala zalika juma'atan aw qala shahran. Yace in na bayyana muku ni boka ne, ba za ku iya zama tare da ni tsawon sati ɗaya ba ko tsawon wata ɗaya. In jiwa? In ji Ibnu Taymiyya shi yake faɗan wannan a cikin wani littafi, a cikin Madarijus Salikina. Ibn al-Qayyim sai ya ce to bari in ba ku labari kusan ya gaya mana abubuwan da za su faru na bokanci. Wa akhbarani ghaira marra, ya ce Ibn Taymiyya ya bani labari ba so ɗaya ba, bi umurin batinatin, da wasu al'amura da suke ɓoye, takhtassu bi, waɗannan al'amuran sun keɓance ni ne, mimma azamtu alaihi, wanda na yi yunkurin zan yi su, walam yantiq bihi lisani, har ce na bai taɓa furta waɗannan abubuwan ba, amma Ibnu Taymiyya ya gaya min saboda harkan bokanci, in ji shi. Sai yake cewa wa akhbarani bi ba'di hawadisin kibar, ya bani labarin waɗansu abubuwa manya-manya da za su faru, tajri fil mustaqbal, wanda za su zo nan gaba, walam yu'ayyin awqatiha, amma bai ayyana min lokacin ta ba, ko kuma walam yu'ayyin awqatuha, lokacin ta bai yi ba. Wa qad ra'aytu ba'daha, Ibn al-Qayyim ya ce na ga wasu daga cikin abubuwan da ya faɗa na bokanci, wa ana antaziru baqiyataha, ina jiran sauran abin da ya faɗa na bokancin. Yace wa ma shahadahu kibaru ashabihi min zalika, abin da manya-manyan almajiran Ibn Taymiyya suka gani a gurin Ibn Taymiyya na bokanci, adaf adaf ma shahadtuhu wallahu alam, ya ninninka abin da ni na gani na bokanci a nan Ibn Taymiyya, in jiwa? In ji Ibn al-Qayyim a cikin wani littafi, Madarijus Saliki na juz'i na 2, a je a duba in babu. Kaga ruwa ya ci matan labu da ko babban boka shine Ibnu Taymiyya. Ka je ka mulmulo mulmulo mulmulo, kuma ka zo ka yaba mana saboda zalunci. Ga bokanci a gidanka ka kuma dawo da shi kanmu. Wahabiya kun turo rubabbe ba zai iya ba. Yanzu waye boka, mu ko ku? Kaga ta tabbata Ibnu Taymiyya katan boka ne, boka kuma arne ne. Kai ka faɗa mushriki. Sallan Ibnu Taymiyya ma na kwana 40 ba a karɓa, wa ya sani har ya mutu yana bokancin? Kaga ya mutu a mazaunin arne kenan a faɗanka. Ibnu Taymiyya ya mutu a arne. Yawwa, Ibnu Taymiyya ya mutu a arne. Mu muka faɗi wannan, ba mu muka faɗa ba. To mun ji wannan a gurguje, mun ji tambayarsa ta ɗaya, mun ba shi an samu.